A title ɗin da na sa, na ce 70% na dalilin da yasa aka yi duk yadda za a yi sanata ba zai tsaya takara ba addini ne. An samu wata ƙungiya ta wani addini a Najeriya wanda wannan ƙungiyar kowa ya san ba ta ƙaunar musulunci da musulmi a garin Jos ɗaya, sannan da wani wanda aka ba shi muƙami manya daga cikin muƙami na ƙasar nan biyu a garin Jos, wanda an san ba zai taɓa ƙaunar Sanata Shehu Buba ba, da wani gundumeman mutum wanda yake jihar Taraba, aka haɗu zuwa matar wani babba wanda ke Abuja zuwa ga shi babban gaba ɗaya, aka rubuta petition zuwa ga wani babba ana tuhumar sanata da ababe guda huɗu. Abu na farko, duk wanda ya san masallacin da na yi tafsiri bana a Jos, asali wajen ibadar wasu mutane ne wanda suka siyar, distinguished Sanata Shehu Buba ya siya ya zo ya yi gini. To ban sani ba a dokar ƙasa a yaushe ne idan wasu masu ibada suka ɗaga gurinsu suka ce za su siya, ba ƙarfi ka ka ƙwace ba bisa doka ma, dukkan ƙa'ida ta siye da siyarwa aka siyar maka ka siya ka biya ya zama laifi. To wannan shine laifi na farko da aka rubuta petition a kansa, cewa yana siyan guraren ibadu yana mayar da su masallatai. Na ɗaya kenan. Na biyu, cikin abin da ake tuhumar sa da shi, an ce an gano duk wanda ya yi mu'amala da distinguished Sanata Shehu Buba wanda ba musulmi ba, to yau da gobe sai ya mayar da shi ya koma musulmi. Biyu. Na uku, suka ce sun gano ya gina makarantar da ake amfani da ita, duk wanda aka riddantar da shi ya bar addinin musulunci, akan yi ƙoƙari ta hanyar malaman da ya aji a makarantar suna karantar da mutane addini, za su dawo da wanda ya yi ridda. Na huɗu, aka rubuta cewa wai duk rigimar da ake a Jos, distinguished Sanata Shehu Buba shi yake haɗa ta, bayan shi ma fa victim ne a rigimar nan da ake ta Jos fa, a nan fa aka kashe mahaifinsa fa. To da waɗannan dalilan guda huɗu, da wata ƙungiya ta addini da ba ta son musulmi da musulunci, da wasu daga cikin garin Jos waɗanda aka ba su mukami a gwamnatin tarayya, da wani gundumeman mutum a wata jiha can daga cikin jiha, ko Taraba ko Jalingo ne ko ina ne, da wasu mutane a Abuja wanda gwamnan Katsina lokacin da yake faɗa yake cewa wani mutum ya tare a Abuja ana ƙulla mai sharri, ba mu gane wane ne ya zauna a Abuja ana ƙulla mai sharri ba sai daga baya. Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiƙi, maganan cewa duk yadda za a yi kada a bar distinguished sanata ya takara, tun wata 6 a baya muna da wannan labarin. Kuma waɗannan abubuwan da na lissafa muku su ne asalin Genesis, asalin me zan ce tushe ko asasi na cewa duk yadda za a yi kar a bar distinguished Sanata shi ya takara. Su wa'in 'yan siyasan mu da kuka gansu a fili a yanzu, buƙatar su bata wuce 30% ba, amma asali buƙatar wasu mutane ce 70%, su kuma suka zo suka haɗa da nasu guda 30. Aka samu wani mutum daga jihar Katsina da shi yana daga cikin waɗanda suke da hannu duk yadda za a yi. To daga nan ne waɗannan da kuka gani su kuma suna da tasu buƙatar ta siyasa. Wasu kuma a cikin garin Bauchin wayanda wasu ma tsofaffin gwamnoni ne, sun gama gwamna, suna ganin cewa a shekarunsa babu yadda za a yi ya zo ya zama gwamna, wannan abin matsala ne. Duk abin da zaka tuhumci ɗan siyasa da shi, shan ƙwaya ko mu'amala da mata ko mu'amala da bokaye ɗan tsubbu, baka isa ka ce kana tuhumar distinguished Sanata Shehu Buba da waɗannan abubuwan ba. Wannan na ɗan fara haskawa ne saboda haka ku mutanen garin Bauchi, in ba ku san dalilin Da yasa aka fara rigima da distinguished sanata ba, da duk wani babba da bai tare da shi ga ya rugo rigimar nan cewa kar a bar shi duk yadda za a yi takara. Asali buƙatar wasu mutane ce kuma waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba, su kuma wasu sai suka zo suka haɗa da tasu buƙatar ƙarƙashin wancan buƙatar cewa duk yadda za a yi a kada shi, kar a bar shi takara. Wannan shine abin da ya faru. So daga nan in kuka lura da kama karyan, ba Bauchi kaɗai aka yi ba, an yi shi gurare da yawa wannan kama karyan. Don haka a wannan gabar abin da kawai zan yi addu'a zan yi, kuma nan ina ƙasa mai tsarki, kuma duk wanda saƙonmu ya kai mai, dan Allah ya ce amin. Zan yi addu'a da lafazin da manzon Allah ya ji wani ya yi addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, duk mutumin da yake da hannu wajen ƙaƙaba wa mutane wani sai ya shugabance su ko suna so ko ba sa so, Allah in yana da kujera shi ma Allah ka kayar da shi. To ce amin. Saboda haka duk wani wanda yake da hannu gurin zaluntar distinguished sanata Shehu Buba, to Allah duk abin da ya tasa a rayuwa Allah ka kayar da shi. Bayan wannan kuka bar mutum shekara 3, shi wannan yanzu wanda aka ɗauko bisa ga wannan buƙatar from nowhere, shekara 3 bai zuwa ta'aziyya ɗaya, bai zuwa gaisuwa, mutanen Bauchi wani abu ba zai faru ya jajanta musu ba. Kuka bar mutum tun daga matakin jiha yana sponsoring ɗin abin da ya shafi jam'iyya har zuwa matakin gunduma na EXCO yana wahala da ita shekara 3. Wannan ka ajiye abin da ya shafi kyautata wa mutane da mu'amala mai kyau da jin kansu da tausayinsu da taimaka mu wancan da waye, wannan ka ajiye shi. Wannan ina maka magana a jam'iyyance kawai. Sannan from nowhere ku ɗauko wani mutum, sannan ku ƙaƙaba wa mutane shi, ku ce shi zai shugabanci al'ummar ko tana so ko ba ta so. To yadda ka ga fa an yi a Bauchi, haka aka yi a gurare da yawa. Da haka duk wanda yake da hannu gurin zaluntar al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala in yana da kujera Allah ka kayar da shi.